Bayan yake leko mutane gida. Me abin leƙe ba za ka shigo gidan mutane ba? Sai kuma kina ta iza wuta, kina ta iza wuta kamar wanda zaki dafa sa ko rago.
Mai gida, ka fito?
Na fito wallahi, fita zan yi.
Dama mai gida, ina so ma wata magana.
Ta me ba?
So nake na je gidan Murja.
Gidan Murja? Haka kawai sai ki ɗauka ba ki tafi gidan Murja? Ba haihuwa ta yi ba, ba rashin lafiya ba, ba biki ba. Haka kawai sai ki ɗauka ba ki tafi. A haka kuke zuwa ku koyo munafunci. Babu siɗi babu saɗaɗa, ki ɗauka ba ki ce kin tafi wani gida, ba za ki je ba.
Mai gida, kai ma ka san dai ba zan je gidan Murja kawai ba, haihuwa ta kuma yau kwanan ta 4 tun ranar da ta haihu ta kira ni ta gaya mun. Kaga ba za a ce sai ranar suna zan je ba, ka gani?
Haka ne fa, Murja ce ta haihu? A tunda haihuwa ta yi ya kamata a ce kin je kwana 4. Yadda mata kuke da zumunci, ai mata kuma maza zumunci, ya kamata a ce kin je. Me ta samu, mace ko namiji?
Wallahi namiji ne, ku ne.
A a a, ka ce mu ne. To Allah ya raya shi masa albarka, ya tashe shi a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wallahi kin san matsalar, wallahi ni dai gani nan gani nan. Yau kwana 3 inda na watsa haka nake kwashewa, inda na baza haka zan kwashe kayan. Har tsoron yaran nan nake masu abincin kasuwa kada yarinya ta yi ma rashin kunya. Ci nake in koshi, ba biya nake ba.
Wallahi ba komai, Muktar. Ina da kuɗin mota.
Ki ce kina da kuɗi?
Wallahi ina da.
Ka ji ya albarka ko? To waya haka ake son mata, in ka bayar a ajiye estara saboda a taimaki namiji, musamman a halin rayuwar da ake ciki. Allah miki albarka. Inda mata irin ku ne duka haka a ce an ajiye kuɗi, ai da an ji daɗi. Bari in zo in fice, kina ji? Baraka? A'a. Ke ɗaukan mu kulli ma ni na manta, ina sauri ina Allah Allah.
Ok, a ɗaki ka je?
Eh, zaki ga hadda makullin wannan da ake kulle babura saboda barayin mashina. Allah mana tsari da su. Bari ki za miki can ma kamar nake. Wai ke me ke dafa ne? Sai ka ce a nan gidan aka Murjar ta haihu.
Ina ganin tsaurinki da kika yarda da abin da Muktar ya zo miki. Ai yanzu kai ya waye.
Ke dai bar kawai. Wallahi Muktar har mamaki yake bani. Tunda ya fi kowa sani ina da karatu. Ina da damar da zan taimaki kaina, in taimake shi, in taimaki al'ummar gari, amma gaba ɗaya ya mun zuru ya sa ni a ƙangin babu. Yanzu haka da na ce mai zan zo, haka ya ce ba zan zo ba saboda ba zan takura miki ba, sai da neman shi ƙaryar ma fa haihuwa kika yi tukunne ya bani na zo. Mutumin da zan share wata ban fita ba, in na ce mai zan fita sai raina ya ɓaci. Kina ganin zai iya amince min yi aiki?
Amma ai baki taɓa jarraba shi ba ko?
Gaskiya ban taɓa ba, saboda tunanin ba zai banni ba.
To yanzu me zai hana ki gwada? Ina kyautata zaton zai bar ki. Duk da ba halin su ɗaya da mai gidana ba, dan ni shine ya fara ƙarfafa min ƙarfi akan aikina. Yanzu gashi na samu komai, ga ɗimbin lada da Allah yake rubuta min kullum.
Na gode ƙawata. Zan jarraba insha Allah. Ni dai burina ki taya ni da addu'a.
To zan taya ki da addu'a ƙawata, Allah ya sanya alheri.
Amin amin.
Gaba ɗaya wallahi baka jin gari. Ka tsokani can, ka tsokano can, ka latsa can, ka tsikari can, ka soki can. Ba abin da yake damun ka, wallahi baka jin garin nan.
Haba abokina. Ai duk mutumin da yake garin nan ya san matsalolin da ake fama da su a garin nan.
Haka.
Babu kuɗi.
Gaskiya ne.
Ka gane? Kawai dai abin da ya sa ka ga na ɗan samu sauƙi ni ma, for the past 4 months na samu aikin gwamnati ina yi, kuma wannan watan an fara biya na.
Haka ne. Alhamdulillah, na maka munna wallahi. Ai haka ake so a ga ɗa namiji yana da aiki. Ai haka ake so namiji yana zaune a layi kwararo.
Wancan ya wuce ya cuna shi da baki, wancan ya wuce ya nuna shi da baki. Wancan ina magana mai aka ci a gidan wani, wancan yana magana mai aka ci a gidan wani.
Ka san menene?
Ina jin ka.
Wallahi yanzu ni ko mata zan aura, mai ilimin zamani zan aura, wacce zan wanka in fita gurin aiki, ita ma ta shirya ta tafi nata aiki.
Amma S guy, tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin lusari ba, sha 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 wanda bai san abin da yake ba irin ka. Ka rasa wacce zaka bari ta tafi aiki sai matarka ta aure, matarka ta sallah, zaka bari ta tafi tana gogayya da maza a wancan ofis, tana gogayya da maza a wancan ofis, tana tura wannan takarda samun hannu, tana tura wannan takarda ba ni kamashona. Ba zai yiwu ba. Ni matata ta gida digiri gare ta, amma billahi allazi la ilaha illa ba za ta yi aiki ba, ta isa ba.
To bari ka ji wata magana.
Ina jin ka.
Ka san me ya ja ma wannan abun?
Sai ka faɗa.
Jahilci. Kai ka ja wa kanka. Kai ba kai karatu ba, kai sa'a ma mace mai ilimi ta aure ka kuma ka hana ta ta je ta yi amfani da iliminta ku samu sauƙi a rayuwa.
Wallahi Wallahi ba ta isa ba. Wallahi ba zan bata ta yi aiki ba.
To wannan abin da kake yi da wannan aƙidar taka, ina mai tabbatar ma ilimin da baka yi ba ne ya jawo ma shi isa kake ganin duk macen da take aiki karuwa ce ko kuma ba mai kamun kai bace.
Baran faɗa ma. Ai dan mutumin da ya haddace Alkur'ani to ya gama yin ilimi a duniya. Kawai ka ce ban yi karatun zamani ba wanda zan halaka. Kai lalata shi ka gurin.
Ok, na gane abin da kake nufi. Na zo ƙofar gidanku na zauna kai mun gori.
Eh, ka ware kawai.
To na tashi.
Ka ware. Ka mun magana banza. Ɗan iska kawai wanda bai san darajar kansa ba. Ka fita da safe, ta fita da safe. Tab! Baka da lafiya kan ba daɗi. An gaya ma ni sauran irin maza ne, talaucin ya kashe ni.
Yawa mai gida. Ina maganar ka ce za ka gaya min ko ka manta ne?
Ke me yasa kullum ke yan club side ce? Kullum ina nuna miki, ina kuma ƙara nuna miki. Me wani mai gida? Ka ba da Allah ya ce a gidajen mu?
To, ya haƙuri mantawa nake.
Gara ki kira ni irin ya Mukutar ko irin baraza ko irin wani din na, amma kawai kullum ki raka kira na mai gida. Haba da Allah.
To, shikenan. To ko ni sweet.
Wannan ɗan ji daɗi. Wallahi. Kuma kin ga magana nake so in gaya miki ko? Babu abin da yake raina yake ci mutuwa ƙwarya irin wannan magana. Kuma so nake in gaya miki ta, amma so nake ki nutsu, kina cikin hankalinki, ƙwaƙwalwarki tana cikin hucewa saboda ki samu ki fahimci abin da nake nufi.
Haka ne.
Baraka. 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 Kina ji na ko? Kin san me nake so da ke? Daga yau rana mai kamata yau ba na son mu'amala ki da Murja. Ba na son mu'amala ki da Murja. Na gaya miki ba na son Murja. Ba na son hulɗar ki da ita.
Akan me taimaka?
Sabida na Murja ba mutu ne arziki bace. Ba mutu ne arziki bace. Ba mutu ne kirki bace.
To me taimaka matar take ganin mutuncin ka da darajar ka, me taimaka akan me?
Ba na Ba na buƙatar daraja ta darajawa Murja.
Aka ce ta yi.
Ba na son Murja, ba na son mu'amala ki da ita. Ni mijinki ne. Dole in gaya miki ki ji duk wasu ƙananan maganganu da ake kaiwa ake kawowa. Ba na buƙatar jaye-jayen wasu maganganu wanda ba za su iya ɗaukan ƙwaƙwalwata ba, saboda haka ba na son mu'amala ki da ita. Ba na son Murja, ba ke ba Murja a matsayina na mijinki. To billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah daga yau idan kika sake hulɗa da Murja ko kika yi min maganar Murja, ranki sai mummunan ɓaci. Na faɗa miki ba za mu zauna lafiya ba, saboda haka yadda nace ba na so ba na so kawai shikenan. In kin ki kuma ba za ki daina ba, ki ci gaba da ita.
Kawai haka kawai wallahi Allah ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka kawai wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Muna zaune zaman lafiya da mace a zo a ce an raba mu. In dai bai yi ciniki a kasuwa ba ya zo gida ya ta masifa ya zazzage min bala'i akan me? Wallahi abun ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi ba zan yarda da haka ba. Amma wani abu aka je aka ce mai tayi, to ni ba ruwa na, ƙawancen mu muke.
Ka san me yafi bani mamaki a rayuwar da ake ciki?
Sai ka faɗa.
Talauci ya yi yawa. Rashin cinikin kasuwa. Ga talauci, ai ta nan ba kasuwa.
To wallahi ni ban taɓa ganin lokacin da ake masifa da bala'in talauci a ƙasar nan irin wannan lokacin ba.
Shi yasa da in tafi kasuwar ma in kasa in kwashe, gara in zo in zauna a nan. Kai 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 kai.
Amma wannan ba 'yan nan bace, ba uwa ce.
Yan nan ce, matar aure ce.
A'a.
Wallahi matar aure ce.
Kada gidan Malam Isa Lusari ce.
Ba ma nan ba, a'a, wansa ne ke aurenta. Wai aiki take na gwamnati, ta fake da neman maza. Wai aikin gwamnati.
Bari in gaya ma. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan matar banda bin maza ba abin da take, ta fake da aikin gwamnati.
Au.
So biyar ina ganin ta a hotel an kai ta, da ta fito sai ta yi haka da mayafi, da ta gani ta kwabe fuskar ta, wai a zuwan banganta ba ne, kuma ka san ba ruwa na sai kawai in share.
Take yawo da niqab. To billahi lazi wannan matar ta mun sigina ban san adadi ba.
Kwarai da gaske. Saboda girman Allah.
Ta mun sigina wannan matar. Wannan matar ta mun sigina ban san adadi ba, amma dai in kau da kaina.
Ka ji ko?
Kuma ni tsoro nake ji. Ni kaina iyali na ba abin da take so in bar ta yi aikin gwamnati, wai tana da digiri.
Ka batta kawai tunda za a kawo ma harka.
Waye? Waye a kawo min harka?
To ka huta wannan koke-koken kasuwa, ai ka daina. Ko kuwa ya ka gani abokina?
Gaskiya gaskiya ba zan iya ba. Wallahi idan na bar matata ta yi aikin gwamnati, ta fita wancan ofis ta shiga wancan ofis, Allah ya tsine min albarka.
Wallahi ni ne barin ta zan. To ai ba lallai ta irin wannan matar ba.
Saraki, ya zan bata ta yi aikin gwamnati ga abin da ka zo kana faɗa na wannan matar?
To lallai ne ita mummuna zuciya ce da ita ta irin wannan? To kuma ma ita wannan problem ɗin da ta faɗa, ka sani ko mijinta ne ba abu ko ba.
To ai kaga ko, kaga ko, kaga ko, billahi allazi la ilaha, kaga ko, idan ba ita take kira na ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Na ga ka ji na daga amsa.
Hello? Eh, mu kika wuce, amma dai ba mai wayar ba ne. To ga wayar, ungo, ta ce a baka.
Assalamu alaikum. Ki ji tsoron Allah, lillahi wahidul qahharu.
Wallahi har gida za a biyo matarka, wannan an sauyan ma kun gani ta ishe na.
Eh.
Eh mana.
Ni ma ba ka tafiya da.
Mata aure kana daga wayarta.
Ni babu gaira babu dalili. Ban san wace ta bata lamba ta ba. Na gaya wa yarinyar nan ki daina hulɗa da makota, ba ruwanki da kowa. Wallahi a garin makota aka je a karɓi lambar waya ta aka bata. Billahi allazi la ilaha illa huwa za shi ku fito ki jawo min fushin Allah. Billahi allazi shi zai daina ciniki a kasuwa.
Haba kai gidana. A zaman mu da kai ba mu taɓa samun matsala ba, amma sai wannan matsalar. To in dai maganar Murja ce, wallahi na rabu da ita. Ni nan bata ma na goge shi a wayana.
Yanzu na ji magana. Yanzu na tabbatar da cewa kina biyayya aure, kina bin aure. Dama kuma aljannar ki na ƙarƙashin tafin ƙafata. Idan kin bi ni in ɗaga, in kin ƙi sai in take.
Dama ina so mu yi wata muhimmiyar magana da kai, amma dai duk da dai ina shakka, amma dai ya kamata in faɗa maka.
Shakka? Haba baby, haba my sweetheart. Yanzu mijinki zaki yi wa magana ki dinga shakka? Gaskiya ya kamata duk magana da kike so ki faɗa ki faɗi ta. Amma kar ki sake tunanin ni a matsayina na mijinki zaki gaya min magana har ki shakka ko shayi ko ki ji kina jin tsoro na. Da Allah baby, gaya mini kowane magana ne, haba baby.
Muktar, da gaske kake? Ka amince ba za ka sauya ba?
Barka na, na taɓa gaya miki magana na canza ta? Magana ɗaya nake yi fa. Ko mun taɓa wata magana wacce na gaya miki ita kuma daga baya kika zo kika ga na canza, ba haka take ba?
Gaskiya baka taɓa wa mai gidana. Dama gaya maka zan yi na samu ƙofa. Yanzu tun da ka amince kawai.
Ke! Har marasa mutunci, mara tarbiyya, ni za ki dubi tsaba ido za ki gaya min kalmar cewa wai kin samu aiki, kin samu ofa. Waye kuma ofa? Waye ofa da kika samu da ya wuce ni? Ni ne ofar ki. To billahi allazi la ilaha illa hu, bari in gaya miki. Idan kika sake min irin wannan magana sai ranki ya ɓaci. Ni za ki zancen banza ofa? Ni zan bar matata ta tafi tana gogayya da maza, ta shiga wannan ofis ki fita wannan ofis? To billahi allazi la ilaha illa hu baki isa ba.
Amma Muktar, me laifin Mata masu aiki ni a gani na kamar taimakon kai da kai ne.
Ba ruwana, ba ruwana, ni ke tambaya. Ba abin da ya min zafi da maganar mata, meye matsalar su? Ni ba zan bar mata ta tana gogayya da maza dan ni ba dan iska ba ne, kuma ni ba shashasha ba ne, kuma ni ba tsutsutsu ba ne.
Ni wallahi Muktar dole in aiki saboda na yi imanin baka da hujja ballantana ma ka kawo ta.
Ba shakka, ba shakka wannan magana ta fito daga baki. Ai zancen banza, banda mara tarbiyya wace mace za ta yi aikin gwamnati sai mara tarbiyya. Za ki ga zancen banza da wofi. Billahi lazi la ilaha illa wa daga yau rana mai kama irin ta yau idan kika sake yin magana wata kalma wata ƙofa, wai waye ƙofar nan ne ma? Ƙofar banza, ƙofar wofi. Ga ƙofar ki nan ki ba aure. Za ki gaya min zancen banza, ina zaune ina nishaɗi za ki ɓata min rai. Billahi lazi ba dan kar in tsine miki ki yi asara ba, wallahi da sai na tsine miki yau. Ni za ki gaya ƙofa? Mu da muka ga Hitler ma karewa ƙofa. Irin ku ne kuke sa mazan ku suna bin layi layi suna mana kunci munafuka mara mutunci. Yanzu kin ga kin ɓata rai dai in fita in kalli wancan in cuna baki, in kalli wancan in cuna baki. Allah shi yadda ki. Wai ƙofa ƙofo. Ina jin ƙanin babanki ne ƙofar ko?
Na yi imanin zan kare mutuncina da na aure na. Kuma Muktar, kai ka jahilci aikin gwamnati ga mata. Kuma wannan aikin zai taimaka min babba, kuma zan taimaka maka, zan taimaka wa kaina, kuma zan taimaka wa al'ummar gari. Kuma ma daga baya za ka zo kana alfahari da ni.
Ba na faɗa miki cewa kada wata kalma ta ƙara fitowa ta maganar taimako ba tsakanin ni da ke? Ke kin isa ki taimaka ni za ki taimaka? Me yasa ba kya son mu zauna lafiya? Mun yi sa Allah, mun yi addu'a, alfijir ya keto lokacin da Allah yake sauka da alkhairai, a lokacin zaki kuma mana maganar masifa da bala'i. Tunkiya ce ki da zan sake ki a gari? Ko ban san mutuncin kaina ba? Ko ban san Allah me ya ce ba kan mace? Zamani sai ya ɗauke min addini na da al'adata. Baraka, mai aikin nan zai miki ne? Baraka, ina aikin nan zai kai ki face halaka? Baraka, biyayyar aure ta fiye miki komai daɗi. Biyayyar aure ita za ta kai ki ga rahamar Allah. Amma Baraka, kullum ta Allah ba na so ina ɓata miki. Me yasa kike mun haka ne, Baraka?
Ka yi haƙuri, ban san ranka zai ɓaci haka ba. In Allah ya yarda ba zan sake ba.
Sai kin zo kin tsokano na raina ya ɓaci, zuciyata ta fusata, sai ki zo kina karyar da murya kina bani haƙuri. Baraka, ba na so in nemi miki faɗa. Baraka, ba na son abin da zai tayar miki da hankali. Baraka, wai me kika rasa ne a rayuwarki? Baraka, ina iya siya miki fa lesi ki saka na ₦100,000, Baraka, zo in saka yadi na ₦500. Haba Baraka. Dan Allah dan Annabi wani abu ya dai ba na son damuwarki. Amana aka bani ki.
Allah ya
Fita daga fuskar ki. Allah ka cire miki son ƙofa a cikin zuciyarki, Baraka. Ke! Ba magana ake miki ba.
Muktar, ina kwana?
Da ban kwana ba za ki gani?
Tunda baka da ra'ayin amsa gaisuwa ta, daman na ji kana kira na ne. Shi yasa.
Baraka, dama ina son miki wasu tambayoyi. Kina ji na ko? Ki ji ni. Kin rasa ci a gidan nan ko kin rasa sutura ko kin rasa duk wani abin jin daɗin rayuwa, me ba ki yi ba ki samu a gidan nan? Gaya min ɗaya!
Babu komai. Babu. Amma dai Muktar.
Ke! Dakta! Yi min shiru. Ba na son ina magana kina magana kina ina magana kina magana kina sa ruwan idonki a cikin idona. Ashe ke baki da tarbiyya? Babu tarbiyya ko? In kika sake daga baki kika yi magana sai zazzabga miki mari a gurin nan.
Kaga ya fito yana wannan masifar kenan ya samu abin da zai bayar ke.
Baraka, ki yi watsi da lamarinsa. Ba shi da hujjar da zai gaya miki wannan. Ai dama da karatunki ya ganki. Ba shi ya nemo maki ba, ballantana ya ce zai miki kama karya.
Shikenan Umma, na gode da goyon bayan da kika bani. Amma Umma, ina tsoron Abba ya ji wannan magana.
Waye zai gaya masa? To sai dai yanke za ki gaya masa. Kin ga yanzu ma kawai ki tashi ki koma. Kar ya zo ya tadda ke a cikin gidan nan. Kin ji na gaya miki. Tashi maza. Tashi maza ki tafi. Kin dai ji abin da na gaya miki ko? To a gaishe su. Haka kurin in ba jahilci ba ka tadda yarinya da karatunta? Ka zo ka ce za ka shiga ka hana ta? Wace irin rayuwa ce wannan? Wannan jahilci ne. Kawai shi ne abin da za ta yi mafita kawai ta watsar da lamarinsa.
Dai a gaskiya abubuwan da kake mun ya fara isa na a gidan nan. Gaskiya zan gaya maka gaskiya. Saboda baka cin abinci na, ka ƙaurace mun. In dai ma magana ka ringa hantara ta dalili da me? Sai ka ce ba zaman aure muke ba? Gaskiya ni abin nan ya fara isa ta gaskiya. Ban taɓa gaya maka haka ba amma raina ya mugun ɓaci wallahi.
Allah sarki. To, Baraka kenan sama ta ƙas. To bari in faɗa miki Baraka. Dukkan abubuwan da kike yi ina kallon ki ne. Ina kuma jin ki ina gani. Abin da yasa kika ga bana cin abincin ki, bana kula da ki, bana kusanta ki, ina jin tsoro a rayuwata. Tsoron ku da nake ji kada mu zo Allah ya ba mu rabo in sa tantama a raina kamar yadda nake zargin ki.
Zargi kuma?
Ƙwarai kuwa.
Dama akwai ranar da zaka ce kana zargi na? Muktar.
Baraka, dama akwai ranar da za ta zo ki zo ki gaya min cewa kina neman ofa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ba shi dan ba ne, ke ci shi daniya.
Me ya faru Baraka?
Wallahi Umma ina cikin matsala babba. Umma baya cin abinci na. Baya mun magana duk maganar da na kawo mishi Umma. Ta wannan gaba ɗaya Umma duk sai ya wani gwasale ni. Umma ban san mene mishi ba, baya saurara na. Umma wallahi ni na fara gajiya wannan abu ni ya fara.
Ke, kul kuma ji kin kuma furta cewa kin gaji. Aure an gaya miki wasa ne?
Aure fa ibada ne fa. Ba fa wai ana yin aure don a zo a miƙa ƙafa wai a ji daɗi ba ne. Duk abin da aka ce ibada, to fa sai an daure, sai an cije, sai an ga jarraba ta Ubangiji iri-iri. Yanzu idan matan duniya za su buɗe su gaya maki halin da suke ciki, kira ki ga aljanna ma kike akan halin da wata take ciki. Me yasa za ki ringa tada hankalinki? In kika ce za ki biya halin maza, za su iya jefa ki a cikin wani hali, su tafi wuta, ke ma su ja ki wuta. Ke fa a ƙarƙashin su kike. Aljannan mace fa tana ƙarƙashin ƙafan mijinta. To kin ga ku dole ne ki mai biyayya, dole ne kuma ki danne zuciyarki ki yi haƙuri. Ni kaina ɗin nan da kike gani na, haƙurin nake har na kawo yanzu. Da ba zan zauna ba. Ba ƙawata bace ke balle in ce zan fayyace miki halin da nake ciki. To duk matar da kika gani a faɗin duniyar nan haƙuri take a gidan mijinta. Kuma na wani ya fi na wani. Saboda haka ba na so ki ƙara cewa wai kin gaji. Kin gaji akan me? Za ki fita ki je aikin ki ki dawo. In ma ya ƙi cin abincin, ki girka ki ajiye mai. Gobe ma haka, jibi ma haka, da kansa wata rana zai ɗauka ya ci. Kuma magana da ya daina miki, in kika yi mai zuru, an ce zuru ma wai magana ce. In kika ƙyale shi, dan kansa da kansa wata rana zai zo ya maki magana. Ba wanda za ki ji a duniya an ce wai haƙurinsa ya ƙare ko kuma ya yi haƙuri bai ci riba ba, a'a. Hausawa suna cewa mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Kin ji ko? Ki haƙuri. Kuma ban ce ki biya shi in ya ƙi maki magana ki ƙi magana ba. In ya kawo abinci ki girka, ko ba zai ci ba girka ki bashi, hakkin ki ne. Kin ji ko? Yauwa. To ni zan koma. Ki haƙuri kan kuma jin wata magana. Yauwa. Kan kuma jin wata magana. To in ya zo kya gaishe shi.
Hello, ƙawata. Lafiya ƙalau. Lafiya lau.
Baraka, lafiya na ji muryanki haka?
Ke dai kawai in kina gida, ki bari kawai in zo.
Ina jiran ki, to sai kin zo.
Zan zo yanzu.
Amma ki da sauri gaskiya ina.
To shikenan, sai na zo.
Gaskiya Baraka, Muktar ya yi nisa a ganina. Ni a ganina duk wannan taimako ne na kai da kai. Sannan bai kamata ya yanke wa duka mata ma'aikata hukunci ɗaya ba. Domin a kowane al'umma ana samun mutane na kirki kuma ana samun na banza. Allah ya ba da sa'a.
Amin, aminiyata.
Na gode.
Muktar, wannan ce magana da zan gaya maka ta ƙarshe akan aikina.
Na'am.
Kuma tun da na samu aiki, lalle zan yi aiki saboda ba ka da ta wata hujja da zaka hana ni yin aiki a gidan nan. Ko ba komai, zan taimaki kaina kuma in taimake ka. Ban ga hujja da zaka ce sai na haƙura ba.
Baraka, ni za ki taimaka da kuɗin fitsara? Ni Mukutar?
Muktar, me ya kawo zancen fitsara? Me zai haɗa ni da fitsara a cikin aiki na har in ci kuɗin?
Kin ga, Baraka, idan wannan abin zai iya ja mana matsala da ba zan gaya miki kici ba, zan iya rabuwa da ke hayatan hayatan, na haƙura da ke.
Muktar, me ya kawo maganar rabuwa a cikin maganar nan?
Kina so ki ce Duk macen da take aiki na gwamnati take gwamutsuwa maza da mata guri ɗaya, ba fitsara ce take kai ta ba. Ko ke za ki tsame kanki ki ce ke wankakkiya a cikin su?
Da haka zaka fake, Muktar, ko baka san ilimi yana kai mutum ƙoƙoluwar daraja ba, ko din baka yi bane ba kake nima kana cewa ni ma ba zan yi ba.
Baraka, ni za ki wa gorin ilimi? Baraka, ni za ki wa gorin ilimi? Ni za ki? Baraka, ashe baki da mutunci?
Kamare ni?
An mare ki, na mare ki Baraka, na mare ki Baraka. Wallahi Baraka, ba za ki yi aikin nan ba, saboda ni kina ƙarƙashin iko na, ni mijinki nake, mata ta ce, babu wanda ya isa. Na rantse da tsarkin mulkin Allah ya bakki ki je ba ƙofa ba, ko ƙofa ce, na rantse da Allah babu wanda ya isa. Kuma wallahi sai ranki ya ɓaci, sai ranki ya ɓaci. Na raba ki da ƙawaye, na raba ki da azo gidana, na raba ki zuwa gidan wani, amma saboda tsafa fitsara ki ta kai ƙarshe, cikin dare za a je ki kin faɗo tun kina tsalle, kina ihu, kina dariya, kina WhatsApp. Ba ki da aikin da ya wuce WhatsApp, watan group group da kuke yi. To billahi lazi la ilaha illa sai na ƙwace wayar. Ki wuce ki je ki ɗauko min wayar. Ai da kuɗi na aka sai wayar. Ki wuce ki je ki ɗauko min wayar. Ba za ki wuce ba, na miki magana ban magana nake miki, ki ɗauko min waya. Ki ɗauko min wayar da kuke iskanci, kina ihu ke kare, sai ki kirkire da dariya ki waɗo tum.
Yanzu abin da nake so, tsaya ki. Wannan 2000 ce, ki riƙe kya sai wani abu. Kan na kuma jin wata magana makamancin wani. Ni dai buri na in ga kin yi haƙuri, kin kwantar da hankali. Kin ji ko? In gwada kya sai wani abu.
Insha Allah.
Yawwa, to ni zan wuce.
To bari in taka miki.
A'a, kan ma ki je.
A'a.
Baraka, Baraka, uban waye ya baki kuɗi kika je kika siyo shinkafa kika dafa kike ci? Ni na san na fita ba mu miki komai ba.
Haba Muktar. Ai da sallama ya kamata ka shigo, ba ka shigo kana mun masifa.
An ki a yi miki sallama, ba za a yi miki sallama ba. Ko wanda ya samu miki ofar kin daina bin sa inda yake, kin dawo yana biyo ki a cikin gidana yana ka miki abin da zaki dafa.
Sakamakon da za ka yi min kenan na biye da nake maka?
Wannan ita ce biyayya? Baraka. Waye ya baki kuɗi kika siyo abinci? Zaki gaya ko ba za ki gaya mun, Baraka? Za ki gaya mun ko ba za ki gaya mun ba? Ba za ki gaya mun, Baraka? Ba ki gaya mun, Baraka? Gaya mun gaskiya, gaya mun, gaya mun. Wallahi sai kin gaya mun, Baraka. Waye kuɗi? Gaya mun waye barka? Gaya mun waye barka? Ba za ki gaya mun, Baraka? Ki gaya mun, Baraka. Baraka, ina son ki cuce ni. Baraka, ki fi son uwa, Baraka. Ba ki gaya mun, Baraka. Wallahi Baraka, kin fi son ofa. Baraka, ofa ta ja miki wasifa. Baraka, ofa na ja wala wala yau.
Muktar, ni ce, ka buɗe.
Waye ne?
Muktar, ni ce, buɗe.
Nonsense.
Muktar, ka buɗe don Allah. Muktar, ka buɗe don Allah, wallahi zan faɗa maka waye bani kuɗin. Don Allah ka buɗe, Muktar. Don Allah ka buɗe, Muktar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So kike yi jini na ya hau. So kike yi ki ta mun paralyze.
Muktar, don Allah. Wallahi Muktar, zan faɗa maka waye bani, don Allah ka yi haƙuri ka buɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muktar, ka buɗe, wallahi zan faɗa maka gaskiya waye bani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi